Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum masoya masu sauraro. Barkanmu da dawowa. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tawa mai albarka, wato Taskar Makaranci, don Allah ku taimaka ku danna mini subscribe haɗi da ƙararrawar sauti. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora. Dubu to ya tashi ganin uwar tata cikin mawuyacin hali. Duk tambayoyin da Sama ke mata ta kasa amsa mata ko ɗaya. Ta kafe ta da idanu, tashin hankali ƙarara ya bayyana. Ƙarara ya bayyana idanun Ziyada. Baki da lafiya ne Sama? Ina mijin naki? Duk da yaren Larabci take tambayar ta. Lafiya ta lau fa anti, ta dai ƙara maimaita mata. Ga duk wanda ya ganki ya san ƙarya kawai kika faɗa. Sun zauna a yadda suke Sahabi ya leƙo ɗakin fuskar shi a ɗaure. Tunda ya ga Ziyada ce a gidan kuma ya san wace ce ita a wajen Sama. Gaisuwar kurame kawai ya yi mata ya juya. Da sallama ta maida mishi gaisuwar shi. Ko kallon inda Sama take bai ba, ya juya ya yi waje abin shi yana fito kamar wani ƙedari. Hankali tashe Ziyada ta ƙara tambayar Sama. Da dai Ziyada ta ga lallashi ba zai aiki ba, ta rufe ta da faɗa kamar za ta dake ta. Nan da nan Sama ta fara kuka. Cikin shashsheƙar kukan ta fara gaya mata duk abin da ya faru, da yunwar da ya barta da ita, har marin da Sadiya ta yi mata, ba abin da bata faɗa mata ba. Abin da kawai ta ƙi faɗa mata shine aman da Sahabi ya yi ɗazu da safe da kuma yadda kullum yake shigo mata mankas. Dama haka al'adar Hausawa yake? A'a Ammati, ƙila nan gidan ne suke haka, amma Hausa Fulani mutane ne masu karamci da kara, sai dai ba a rasa ɓata gari a cikin kowace al'umma. Hakan ne. Bar wannan zancen yanzu, tea ya kamata ki sha kafin ki ci komai. Kuna da kayan haɗawa? Babu Ammati. Da sauri Ziyada ta miƙe ta gyara lulluɓinta da kuka san Larabawa na yi, ta waje. Mamaki far ranta, wai a kawo muku ɗan adam amma abincin da za su bata ya gagare su. Haka ta yi ta mitar ta har ta ƙarasa wani shago nan kusa da inda ake saida kayan masarufi na yau da kullum. Da nuni ta samu ta siyi abin da take so. Banda sallama da ta yi mishi ba abin da ya gane daga cikin yarenta. Bayan ta gama tsintar abin da za ta tsinta, kaf kuɗin da ke cikin ƙaramar jakar hannunta ta zube mishi. Da kanshi ya ɗauki kuɗin kayan shi sannan ya yi mata alamar ta kwashe sauran. Ya ɗau nashi. Dama jira take. Da sauri saurinta ta ƙarasa gida. Samha na nan inda ta barta. Samha, a ina za mu samu murhu da zan dafa miki ruwan zafi? Da ƙyar Samha ta ɗaga kanta ta kalli Ammatin tata. Murya ƙasa-ƙasa. Inna da murhu ai, amma ba ice. Ina wayarki? Ɗauka ki kira shi ki ce kina buƙatar ice tunda shi ba shi da tunani. Ziyada ta fara zuciya da mugun halin da take hangowa ga iyalan gidan gaba ɗaya. Ban san inda na ajiye ta ba, amma ba ni taki wayar in kira shi. Kiran duniya Sahabi bai ɗauki waya ba. Samha tagumi, Ammati tagumi. Gaba ɗaya sun rasa inda za su dafa. Suna nan zaune ba hope Allah ya jefo musu wani yaro da Sahabi ke sanya shi ‘'yan ayyuka haka. Bayan ya gaishe su yake tambayar mai gidan. Baya nan. Har ya juya zai fita Samha ta kira shi. Dan Allah in ba damuwa zo ka ɗan siyo min ice. Kawo kuɗin. Innar su Sahabi na saidawa ai. Tunda kin ji ƙarfi a jikinki, ki juye sauran ruwan ki watsa sai ki ƙara jin ƙarfi. Ziyada ta ɗan gyaggyara mata inda ba a rasa ba kafin ta fito daga wankan da ta shiga. Dama ba wani datti bane ba a gidan. Bayan Samha ta fito Ziyada ke bata shawarar ta buɗe kayan garar da aka kawo ta da su tunda meye amfanin su tana zama da yunwa. To Ammati, ni ban yi wannan tunanin ba ma. Ga su can na bubbuɗe miki su. Da kin tashi kar ki wani jira shi, ki yi abin da ya kamata kuma ki zuba mishi ido ki ga iya gudun ruwan shi. Ga wannan kuma, ta miƙa mata sauran canjin da ya rage a hannunta. Ki riƙa cefane da su muga abin da Allah zai. Na gode Ammati, amma don Allah kar ki faɗa wa umma na halin da kika zo kika same ni. Ki nuna mata lafiya ƙalau nake, sai ma kewarsu da take damuna. Ido kawai Ziyada ta zuba wa Samha, kallonta take kallo irin na tausayi, yarinya da ita ta faɗo gidan marasa mutunci. Shikenan Samha, ba zan gaya mata ba. Allah kuma ya baki ikon cinye dukkanin jarabawar da kike ciki. Ki dage da addu'a, mu ma za mu taya ki da ita. Insha Allah, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Ni zan tafi yanzu. Ana gobe zan koma Libya, zan ƙara zagayowa.
Nan da nan idanun Samha suka kawo ruwa. Gaba ɗaya zaman kwana biyun da ta yi a gidan Sahabi ya fitar mata a kai. Dan Allah Amatu, gobe ki dawo in ƙara jin motsin wani kusa da ni. Wallahi tsoron ahalin gidan nan nake gaba ɗaya. Ki sa dauriya a ranki, kuma ba kowane wulaƙanci za ki ɗauka ba. Ba wai ina cewa ki zama marar haƙuri ba ne, a'a, ina so ki ƙwatar wa kanki da kanki ‘yanci. Kar ki ƙara zama ƙanwar shi ta kawo miki hannu. In kuma ta kuskura ta kawo ko, to tabbas kar ki bar ta, ki rama. To Ammati, ta amsa mata cikin kuka da rashin madafa. Sai da ta raka ta har ƙofar gida sannan ta juyo. Tana gab da ƙarasa shiga gidan Malam Audu shi kuma zai fito. Tana ganin Malam Audu ta san ba wata wata shine uban Sahabi. Har ta ƙarasa ta tsuguna ta gaishe shi kanta a ƙasa. Shi ma sai da ya ɗan yi mata tashi nasiha, duk dai akan haƙuri ne. Har yanzu su Inna na nan tsakar gida ana cinikin alale. Wannan ya shigo, wannan ya fita. Ƙudaje ne kawai ke bin kwanukan wanke-wanke tun na safiyar jiya da ba a wanke su ba. Ga wasu tsummokara ajiye ta ko'ina, in kana da ƙyanƙyami ba za ka taɓa iya shan ko da ruwa gidan ba ne. Tunda Samha ta fita rakiya, Inna ta zuba wa hanya idanu ta ga ta inda za ta ɓullo. Sai da ta zo saitin inda suke zaune ana ta ciniki ta tsuguna har ƙasa. Sannu da gida Inna. Kin shigo sumsum ai munafuka. Kwanan ki dai ɗai-ɗai har biyu za ki yi na uku a gidan nan a ce baki san hanyar ɗakina ki zo ki gaishe ni ba. Gaskiya an yi asarar tarbiyya wallahi. Ki yi haƙuri Inna, wallahi ba ni da lafiya ne tun jiya, shi yasa ban shigo ba. A hayye ras. Ba ki da me? Na ce ba ki da me? Samha ta ƙara maimaitawa. Ba ni da lafiya shi yasa ban shigo ba. Inna ta gama ƙarewa Samha kallo tun daga kanta har ƙasa, tana so ta tabbatar da hasashenta. Iya kallon ƙurillar da ta yi mata bata gano abin da take so ta gani ba. Taɓe baki Inna ta ta juya wajen sana'arta. Ta ba banza ajiyar Samha. Da dai ta gaji da tsugunon ta miƙe da ƙyar ta hanyar sashinta. Kafin ta shiga Inna ta ƙwalo mata kira. Faratu, zo ki tattara kwanukan nan ki wanke min su. Ga rijiya can ki ja ruwa. Sai da Samha ta gama ƙarewa kayan wanke-wanken da ƙudaje ke bin su. Wasu sun bushe, wasu kuma jagwalgwalan da ke ciki ma ba zai barka ka iya ƙara cin abincin cikin kwanon ba. Bayan wata 2, Samha ta zama 'yar gari, wahalar Inna ta zame mata jiki. A salatin farko za ta tashi ta surfa wa Inna waken sana'arta. Kullum tana surfa wake tiya 8, 2 na ƙosan safe, 6 na alalen rana. Bayan Inna ta gama camamar cinikin sana'arta, Samha ta haɗa kaya kan gwangwanayenta ta wanke su tas. Cikin wahalar nan take kullum. Kallon arziki baya haɗa ta da Sahabi, wani lokacin sai yayi sati bai kwana a gida ba. Ballantana ya sauke mata haƙƙinta na aure. Tun lokacin da Inna ta ƙyallara mitsi-mitsin idanunta ta hango garar da aka kawo Samha da ita, suka daina girki, aka daina tuwo gaba ɗaya a gidan. Suka durfafar ma abincin. Bai kai wata da rabi ba suka cinye garar nan tas. A lokacin ko an dafa sai dai a san mata. Da Inna ta gane komi dare Samha na haɗa wuta ta dafa abincin, sai da ta san yadda ta yi ta sa Sahabi da kanshi ya kwashe kayan abincin ya maida ɗakin Inna. A cewar shi ai shi aka kawo mawa, don haka ba ta da haƙƙi a kai. Samha ta sha tsare Sahabi tana kuka tana roƙon shi in akwai abin da ta yi mishi ya yafe mata. Ka tuna irin soyayyar da muka yi kafin mu yi aure Sahabi, amma ni ce abin kyara da hantara a wajenka. Sahabi, ban cancanci haka daga gare ka ba. In ina wani abun ne da baka so, faɗa min ya kamata ka yi, ba wai ka rinƙa guduna ba. Ka guje ni a shimfiɗa, na ji wannan bai dame ni ba, tunda dama ban san shi ba. Haƙƙin abinci na da ya rataya a wuyanka shi ma ka hana, sai dai ka sa a bani alale guda biyu Sahabi. Lafiyata dama bata dame ka ba. Don Allah ka sassauta min in ji da hidimar mahaifiyarka, ko na samu sassauci a cikin zuciyata. Tunda ya hankaɗe ta ya yi waje abin shi, bai ƙara waiwayar ta ba sai da ya kusan kwana 2 tukun. Tunda Samha ta ga ba jin ta zai ba, ta haƙura ta zuba mishi idanu. Samha dai da kuka sani fes-fes gwanin ban sha'awa, to ba wannan Samhar ba ce. Gaba ɗaya ta koɗe ta rame ta yi zuru-zuru. Kullum cikin gori Inna take mata, wai ko ɗan irin aman amaren nan ko tara yawu bata ga alamar shi a gare ta ba, sai dai ta ci ta kashi mai mugun ɗoyi. Wannan kenan. Ni dai shawara na baka a matsayin aboki ko in ce abokin sana'a. Yadda kake cin zarafin yarinyar nan kamar ba so ne ya haɗa ku ba.
Ta sadaukar da komai nata ta mallaka maka kanta, amma kana neman ka yi wasa da damarka. Wallahi Sahabi, yarinyar nan ba sa'ar aurenka ba ce. In za ka yi wa kanka karatun ta nutsu to ka yi. Duk waɗannan abokan naka da jahilci ya musu yawa, baƙin ciki ne tsagwaron shi a ransu. Sun ga ba za su samu mata kamar taka ba, shi yasa suke kukkura ka mijin Balarabiya, kai kuma kana mata wulaƙancin da ka ga dama. Kuma na rasa gane dalilin ka na yin haka. Kuma bari ka ji Sahabi, kayan mayen nan da kake sha su ke ƙara maka zafin zuciya, suke gaya maka ƙarya da gaskiya a kanka. Ka ji ba wani wanda ya isa ya faɗa maka gaskiya. To ni ba tsoronka nake ji ba, kuma ba sisinka nake buƙata ba. Don haka dole na faɗa maka gaskiya, malam. Sahabi ya yi shiru yana sauraron sabon abokin da ya yi ba jimawa. Sarai ya san gaskiya yake faɗa mishi, amma ba zai taɓa daina shan kayan mayen da suka riga suka gama huda ɓarko da tsokar jikin shi ba. Tsaya ka ji Halliru, na san ina son Samha, amma wallahi na fi sha'awarta. Sha'awarta ta fi rinjaya ta wajen aurenta. Amma ka san matsalar da aka samu bayan mun yi aure? Halliru, abokin Sahabi, ya gyara zaman shi a bayan keken Sahabin inda suke ɗan hutawa lokaci bayan lokaci. Ina jin ka, amma na san ba ka da wani dalili mai ƙarfi. Haka za ka ce dai, bari in gaya maka sai ka ji in ina da dalili ko ba ni da shi. Bayan sati ɗaya da aka kai Samha gidana, da daddare wajen 10 na shiga gidan. Ta san ba na dawowa wannan lokacin. Ikon Allah, ranar sai na dawo da wuri. Ina shiga na iske ta da ɗaurin ƙirji. Ta fito wanka tana shafa man zafi a ƙafafunta. Ka san abokina, sai a ranar na taɓa ganin ta haka. Sahabi bai jira cewar abokin nashi ba, ya ci gaba da magana. Ga dukkan alamu tuna maganar nan na bashi takaici. Kamar ta ga dodo ta tashi ta wani ɗauki ƙaton hijabi da ya zame mata dole ta saka shi. Duk da haka ban ji haushi ba, tunda da buƙata na shigo gidan. A ce ango har yayi sati bai ziyarci inda ya dace ya ziyarta ba, akwai matsala ai. Shine na fara mata wani wasanni haka na ma'aurata. Yarinyar nan sam bata nuna tana jin daɗin ko ɗokin abin da nake mata. Haka nan na daure har na ƙarasa wajen, amma abin mamaki na kai wajen minti 10 ina neman hanyar da zan shiga ciki, amma wallahi wajen a shafe kamar bayan hannu. Cikin mamaki da al'ajabi Halliru ya tashi zaune daga kishingiɗen da yake. Ido a waje yake kallon Sahabi, ya kasa gasgata abin da Sahabin ya gama faɗi yanzu. Ko kalma ɗaya ya kasa furtawa sai ma ido da ya ƙura mishi. Sahabi ya yi murmushi shi ma yana kallon abokin nashi. Baka yarda ba ko? Bai jira cewar shi ba ya ci gaba. Wallahi na gwada ya fi sau 10 a jere, amma gabanta a shafe yake, ba wani halitta a wajen. Dama na gaya maka dalilin aurenta. Tunda ban samu abin da nake so ba, zan aje ta ne ta kallonta har lokacin kowa ya yi? Na tambaya an ce min akwai wanda ake haihuwarsu wajen a haka. Ka san me abokina, wallahi na fi jin haushin iyayenta akan kowa. Sun san ‘yarsu na da matsala, bai kamata su rufe min ba. Kamata ya yi su hana ta kula kowa ko kuma su faɗa maka matsalarta. Idan mutum ya ga yana da ra'ayi sai ya kai kanshi, ba zai zargi kowa ba. Amma aka yi min rufa-rufa aka kai min ita. Kullum sai na ja musu Allah ya isa. Kuɗin da na kashe a aurenta ban mori sisi ba sai shegiyar farar fuskarta. Ko jikinta ba ta bari a buɗe, ballantana mutum ya ji sauƙin wani abin. Shi ya sa in innata ta sa ta aiki ba na jin komai a raina wallahi. Ka ga in ba ta yi amfani ta wani wajen ba, za ta yi ta wani wajen ai. Halliru ya ja numfashi mai tsayi yana nazarin maganganun da Sahabi ya faɗa masa. In har da gaske ne abin da ya ce, to tabbas akwai mafita a matsalar. Dole ba a kanta aka fara haihuwar yara haka ba, ba za a rasa mafita ba. Sahabi, duk da haka wannan dalilin ba dalili mai ƙwari ba ne da za ka rinƙa wulaƙanta baiwar Allah. Me zai hana ka nema mata magani sai ka ga Allah ya taimake ka an dace kuma an wuce komi. Kuma fa haka ne mutumina. Inda sa'a sai ka ga komi ya zama tarihi. Wata zuciyar kuma hana ni fa take. Kai rabu da ita ta mutu a haka, ai iyayenta sun san da hakan suka aurar da ita. Ni fa lokaci kaɗan nake jira wallahi, aure zan ƙara sai in ga tsiyarta. Ba ka jin shawara Sahabi. Akwai wani kakana yana ba da taimako a kan irin wannan. Zan mishi magana. Insha Allah da kaina zan kawo maka har gida sai ku gwada yi mu gani. Tunda ka takura shi kenan. Amma ko an dace wallahi sai na ɗanɗana mata ƙuncin da suka sanya ni ita da iyayenta. Mu je Yamma na yi, gara mu ɗan ƙara zagayawa ko ma samu 'yan canji. Shikenan, sai mun yi waya, a gaida amarya. Kowa ya kama kan keken shi suka ja suka tafi. Hajiya, kar ku ji komai, kin ga waɗancan na jan kwamin can? To duk haihuwar fari ne, kuma yanzu satin su 12 ba kwana ɗaya. Yanzu kenan kwanakin su bai cika ba, gobe za su cika wata 3 kenan. Eh Hajiya. Momi ta kalli Hajiya Batula da damuwa a fuskarta. Yanzu ya za mu yi kenan? Na so mu tafi da naman kadar nan, tunda kin ga gobe ne dawowar shi. Da sai in haɗa komi da komi a kan lokaci, tunda mun ci sa'a ya amsa gayyatar da muka yi mishi. Kin cika damuwa da yawa ƙawata, yau da gobe duk ɗaya ne ai. Yanzu bari mu yi magana da shi, duk yadda za a yi kar a samu matsala. To shikenan. Momin Sakana da ƙawarta Hajiya Batula suka sa aka kai su wajen mai ainihin wajen wanda yake kula da fannin kadojin haihuwar fari. Lokacin da aka kai su wajen shi, waya ce kare a kunnen shi, idon shi a ƙasa yana kallon sawun tafiyar su Momi zuwa wajen shi. Dama wannan plan ɗin shi ne. Suna zuwa yana sauke wayar. Pickup ɗin da ke kan shi ba zai baka damar ganin ainihin idanun shi ba. Magana a daƙile yake amsa musu. An gama, ku yi payment sai ku rubuta address ɗinku, za a kai muku. Insha Allah ko minti ɗaya ba za a ƙara ba akan yadda muka shirya. Yana gama maganar ya miƙe ya ƙara gyara pickup ɗin shi sannan ya yi waje. Doguwar ajiyar zuciya Momi ta sauke, gani take burinta ya gama cika tunda sun samu abin da malam ɗin ya ce. Yanzu saura aiki ya cika, labari kuma ya sauya. Nan dai suka yi ta tattauna kalolin rashin mutuncin da suke shirya yi wa Nanne bayan burinsu na kawar da Salim ya cika. Lokacin da Sakana kuma ta santalo ɗanta namiji, a nan ne Nanne za ta gane shayi ruwa ne. Sun jima suna maganganu akan haka kafin a kawo musu takardar da za su cike sannan su yi payment ɗin. Sun gama komai sannan wannan mutumin ya dawo Ilai kanshi sanye da pickup ɗin shi. Kai tsaye kujerar da ya tashi ya nufa. Already su Momi sun gama payment ɗinsu sun yi gaba. Yana zama wayar shi ya ɗauka wanda tun zaman su ya ajiye ta a wajen. Record saved. Abin da na ga an rubuta kenan a wayar.
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.